بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan wato yammaci na rana ta 25 ga watan Ramadan, wanda muke gabatar da tafsiri a wannan masallaci na Prince and Princess Estate wanda ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Kuma muka dace da yardar Allah, muka zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe mu cikin waɗanda wato suna ɗauke da azumi, kuma sannan suna wato gurin da kuma ake tafiyar da hidima wa littafin Allah da ƙoƙarin fahimtar abin da cikinsa domin a yi aiki da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu da dukkan falalolin da ake samu idan an taru domin karanta littafin Allah. Tunda ya ce za a saukar wa mutane da nutsuwa, sannan a ba su wato rahama, sannan mala'iku za su kewaye mutane suna musu Allah shi ba ku samu wani. Ma ijtama'a qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa hafathum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mutane idan suka taru a ɗakin littafin Allah, masallacin kenan, suna karanta littafin Allah, suna ƙoƙarin darasin sa tsakanin su, rahama za ta lulluɓe su, sannan mala'iku za su kewaye su a wannan waje, suna roƙa musu gafarar Ubangiji, ya gafarta musu a bisa abin da wato suke yi na sauraron littafin Allah. Saboda haka muna gode masa. Kuma in ba manta ba, ayar da muka karanta jiya ita ce wadda muka tsaya a kanta. Ita ce ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake jan hankalin ya ko musulmai, yake nuna cewa mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kuma kada mu yarda mu mutu ba, wato ba kan turba ta Islama ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙa, kada ku mutu ba sai kuna masu imani, kuna masu miƙa wuya, kuna musulmi. Wanda a jiya mun kawo misalai da wajahatun nazar game da abin da ya shafi cewa da aka yi haqqa tuqatihi ɗin nan, da kuma wato batun cewa mansuka ce ita ayar, ko kuma yaya za a yi muƙarananta da wacce da take cewa fattaqullaha mastata'tum, wanda a jiya mun yi kusan magana kan wancan. To, wanda ci gaba da insha Allah za mu ci gaba shi ne ta kuma ayar da take nuna cewa wato mu zama ɗan uwan juna, mu haɗa kai wajen gudanar da wannan addini zaɓaɓɓe, addinin Allah ya zaɓar mana, ya ɗora mana cewa mu yi shi, mu haɗa kai wajen yin wannan addini, kuma mu so junanmu, kada mu yi gaba da juna ko hasada ko abin da ya kamata haka, ko ƙyashin juna, ko yayyafa gaira ba dalili da sauran, wato haɗin kai. Ayar da take magana kan son juna da haɗin kai. Wannan aya Allah yana cewa wa'tasimu bihablillahi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, kuma ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Malamai suka ce igiyar Allah ɗin nan ita ce Alƙur'ani ko kuma musulunci ko kuma wato alƙawari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bi hablillahi ay bi ahdillahi, ko kuma alƙur'an, wato da Qur'ani, ko kuma ku yi riko da addinin Allah ga baki ɗaya, ku zama ko ɗaya ɗayar al'umma. Inda a ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce lalle wannan al'umma, bayan ya jero annabawa ya tafi sabo ya tafi sabo, a ƙarshe ne ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan. Hakika wannan al'umma, al'umma ku ce ɗaya ɗaya al'umma, wato al'umma guda ɗaya. Wato abin da ake yi, saƙon da duka annabawan suka zo da shi duka iri ɗaya ne. Sun yi zamani daban-daban, jama'a su daban-daban, amma duka saƙo iri ɗaya suka isa. Shi ne saƙon musulunci, shi ne kuma kalmar la ilaha illallah, wato babu abin bauta da gaskiya. Shi ne abin da duka annabawa suka koyar. A karatu na baya mun kawo hujjoji har da wato littafin Bible da sauran duk kawo. To amma an zo an samu kuma rarraba daga baya. Ko an zo an samu rarraba. To me yake jawo ko me ya jawo rarraba ɗin? Malamai suka ce abin da yake sa ake samun tafsir, wato a samu rabuwa a tsakanin mutane, abubuwa guda uku. Abu na farko suka ce jahilci, shi ke sawa kai ya rabu. Wasu na da ilimin da waɗansu ba su da shi, wanda ba su da ilimi sai su yi masu waɗancan, saboda ba su san abin da waɗancan suka dogara da shi ba, ko kuma ba su san gaskiyar lamarin da yake ba, babu ilimin sani. Wasu kuma kuskuren fahimta ne, sun ɗauki tunani amma ba daidai ba ne. Da za a yi saitin tunanin a nuna musu dalilai da sauransu, za su dawo kan fahimta. To dalili na uku kuma shi ne son zuciya. Su shi son zuciya, idan mutum ya zama to ya yi bin abu ne saboda son rai, a wai don kuskuren fahimta ko kuma jahilci ba, to tana da wuya a banta, wato zai yi wuya ya bar wannan ra'ayi nasa, saboda dama ba wani wahala yake yin sa ba, kuma ba don gaskiya yake yi ba, shi kawai yana yin da ransa, burge ransa ne kawai, abin da ransa, ko kuma don kwaɗayin wani abu duniya ya sa yake wannan, da haka zai yi wuya ya bari. Saboda haka idan jahilci ne sai a yi ilimi ke, a samu ilimi nagartacce, ingantacce ilimi, sai a warke daga wancan ciwo, sai da zama kai ba zai rabu ba. Idan kuma kuskuren fahimta ne, sai malamai na Allah, ba wanda za su ɗora mutane kan ɓata, su fahimtar da kai abin da yake daidai da bayanansu su gamsar da kai. Shi ma na karantar ba zai rabu ba. Amma idan aka ce son zuciya ne, to wannan kam bayan da za a yi, sai da ya haƙuri, saboda ba za a iya bari, wato me ya san zuciya ba zai iya bari ya bi abin da yake daidai ba. Saboda haka wani ya taɓa gaya min, ya ce an kira su za su yi muƙabala da wani, shi ma malami ne ba ko malami ne, ce an kira su za su yi muƙabala da wani, shi wannan yana da ra'ayi na ɗan Ƙur'aniyun, wanda suke ganin cewa Ƙur'ani kaɗai za a yi amfani da shi, a dogara da shi, babu banda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Banda fahimtar sahabbai da sauransu. Ba ruwansu da maganar annabi ya ce kaza, da aka masu magana su sai Bukhari da sauransu, duk ba ruwansu da. To da suka zo suka fara magana kawai, sai ya ce masa ya yi sallah a zahiri? Ce ya yi sallah ce. Raka nawa ya ce? Raka uku. Sai ce to na sai ce to baya ka fitar ba wannan ba ce da nisa, ka kawo mana ayar da Allah ya madaukakin sarki ya ce ka zo ka yi raka huɗu a sallah, ka mana Qur'ani ta ba ruwan da hadisi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce kada a yi amfani da hadisi ne ba ka muka labarta mana aya, tunda mun san kai yanzu ba ka komai sai abu da Qur'ani ya ce ko tunda ka ce ka yi sallah ne, ka kawo ayar da Qur'ani ya ce kai wannan sallah wannan lokaci da kai kuma raka a huɗu, kawo na ayar Qur'ani. Sai ce to ai babu a cikin Qur'ani. Ce a bai na ka samu. To inda ba za ka kawo wannan ayar ba, za ka wani kamar da za a yi ba ka da wani laifi, ba za a baka lokaci a yi jayayya duk da ba a dalili, ka yi aikin da ake buƙatar kawo dalili. Idan aka ce ba za a fa'ida a yi sama ga wannan, ka kawo mana inda ka samu wannan sallah da ka yi. Ko da a cikin Qur'ani ya ce a sallah ba yadda za ka yi shi wannan yadda za ka yi shi kaza kaza kaza. Da hai'a ɗin yadda ake kaza a yi kaza a yi ko mutane sai dai suka ba. To saboda haka fabutan da kafa. To kaga yawa ita da sai kuke kuma ya zo da sai fara kama kame a taƙaice ya kuma sai zama an gama. Wani kuma sai sake haɗuwa da shi da wani shi ma akan wannan magana. Sai ce masa duk abin da bai zuwa Qur'ani ba, ba za a amfani da shi ba, kuma ba abin da hadisi zai ƙaro fa bi ayi hadisi ba da ilimi sai kawo wannan fa bi ayi hadisi ba da ilimi, tunda Qur'ani ya ce da wani labari za a yi kuma bayan sa, wato ma'ana bayan Qur'ani wace magana kuma za a sake kawo a yadda da ita? Aka ce kun so yau fahimta wannan aya. Sai ce to shi ke nan Qur'ani, mu dawo Qur'ani. A cikin Qur'ani Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah madaukakin sarki ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi. Allah madaukakin sarki ce yawan watanni, wato adadin su na musulunci wanda Allah ya tabbatar da su ne watannin musulunci, ya ce su 12 ne, kuma ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Sai ce tun da Allah ya ce watanni 12 ne kuma a cikin littafinsa, me suka kawo mana sunayen su watanni? Ba fito da su a wani sura za mu samu suna? Alama ko za ka ce mana watanni 12 nan da kawo mana aya ke da suke? Mun san da akwai Ramadan ko? To ban da shi sauran duka su cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ce ba wani da hadisi ya zai iya fahimtar wannan aya tunda an ce a cikin littafin Allah?
Duk a nuna cewa shi kanshi hadisan annabi da suka inganta daidai kamar Qur'ani suka kuma duk abin da ya tabbata daga manzon Allah, ba wai hadisi ne mai ba, ingantaccen hadisi. To ne da ayat Qur'ani ta ga suka ɗauke ta ba wasa ne, magana ce kamar da ita Qur'ani ya ga bambancin su kawai ba za ka yi sallah ba, ba za ka karanta hadisi kan kai ka ci gaba da sallah ba kamar da za ka karanta Qur'ani kai sallah. Amma sai ka yarda cewa gaskiya ce magana kamar da ka yarda cewa Qur'ani ba gaskiya ne. Su kuma sun ce ƙarya ne. Shi ma kawai sai shiru. Aka ce kuma an ce da ma min ha a arba'atin hurum ko to ka wani guda huɗu ma sha biyu ba. A ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Among the 12 months of your Islamic calendar, there are four sacred ones. Sacred months. Ya ce to muna so na hudun kawai kawo. Sai aka maka lashi ma ya shiru. Ya ce shi da tare da shi bai taɓa ma lura da wannan bai ci. Ok. Shi ne bai ci ba, bai taɓa hankalinsa bai taɓa zuwa irin wannan. Amma kuma iyawa kana cewa banda Qur'ani ba za a yi da hadisi. Qur'ani ma baka tsaya ka fahimce shi ba kenan. Eh, shi ba tsakanin da Allah shi ya yi saƙon Qur'ani kuma kusan ma ya haddace shi, amma shi ne fahimci wannan matsala sai aka yi to kenan kana buƙatar ka sake bincike ne ba shi dama ne zai sake bincike. Eh, tunda Allah ya ce adadin watanni 12 ne, to kace ba za ina za a samu sunayen su? Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada, ina za a samu? Ai dole sai an koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani shi kuma an gama sallar gawa sai tara ɗaya daga cikin sai ce kada ya ya kan kalla ka ce ba maganar hadisan da bai ce ƙwarai da gaske ana gwada Qur'ani. Ya ce to wannan gawa ita ba sallah ya a wancan sura ce aka yi bayanin wannan sallar da muka yi gawa. Shi ma sai ya shiru. Ya ce kamar ya aka yi sa da ƙarshe ba bai kamata a amfani da hadisan sai bayan sun wata bari ya ce duk a zubar da su. Ya ce bayan ai ba su da amfani. Ya ce shi da da ƙarshe ba su da amfani. Wannan sallah da muka yi na gawa ɗin nan, sallar da na yi, a wace sura aka yi mana bayanin ka samu ta aka yi? Sai ce shi gaskiya dai ba shi bai fahimta ba. Ai ba wani magana ba, wata magana ce da ke kawai cewa wannan sallah da wace sura za mu ganta a cikin na take a cikin Qur'ani wannan sallah. Tunda kuma ku yarda da komai ba da hadisan da sai to sai ga ma tun daga shi kuma da ake sallah. Sallar da naka ita ma sai shi ƙarshe dai ba a sa daga son zuciya wani shi saɓanin da ake samu don son zuciya. Ba wai don a ba a fahimta ba, a fahimta ba a fahimta. Tun da gashi abu ƙarara an fahimtar da mutum amma sai ya gane ba, sai ta ci da ba a yi ta jayayya. Wani kuma ya ce wallahi sun yi karo da sun yi hira da shugaban, wato ɗaya daga cikin kuma shugaban masu fahimta wannan sun taɓa hira da shi. Sai ya ce masa, ka san kai babana ne domin tare da tashi na kuma abokin baba ne ke ce. To amma kan maka lawo wanda nake so ka sani tsakanin da Allah, tsakanin da Allah, idan ka maka lawo da gaske ba ruwan da hadisin da Allah da sallam. Sai ya ce wani mahaukaci ne zai ce ba ruwan shi da hadisin annabi? Eh, ban da mahaukaci wawa waye zai ce ba ruwan shi da hadisin? Ba abin da kuke faɗa kuke da kuke karanta da mutane. Sai ce to ai, sai ce to ai wannan muna yi da wannan samu na ba saboda su mutane ba haka ba.
Ba za a samu shawo kansa ba. Kaga yanzu gurin da ake cikin yanzu, duk abin da kace a yi za a yi. Ya ce idan ya ce ina sa tara miliyan 50 za a tara. Yanzu ko ba ka ga gidajen sama da ne ba da ba gidan kasa, gidan kasa ba ba mallaka ba, amma yanzu ga gidan sama ne kuma sannan ya jirgin zuwa ya ce baka maka lawo a cikin kan yanzu irin wannan kuma aka koma da Allah sai ba da koma ba ba ko mutu ne ana cikin da rayuwa, kuma dole a koma rayuwa. Saboda haka wannan shi ana yi abin da wanda dole a koma rayuwa. To kaga yadda imanin mutum ya rauni, sai ɗauki abu babba ya mai da shi ƙarami, ya ɗauki abu kamar izini, kamar wasa, kamar wani abu, saboda level imanin ya samu matsala. Kuma duniya, san duniya ya rufe imani, sai koma ga san duniya, sai ya ga gaskiya zai take ta. Ya ce mutane da kaga suna ta biyayya da nan ba ka musu ba, amma yanzu kaga duk abin da shi a yi ne. Wato abin nufi, wasu suna amfani da su raba kan mutane don su su dinga samun wata biyan buƙata. Wasu kan yana ba wai fi sabilillahi don a fahimci gaskiya ko kuma don an ga fahimci gaskiya. Saboda haka wannan aya tana nufin haɗa kai a bisa gaskiyar abin da annabi ya yi shi. Mu haɗu a bisa karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu haɗu a kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi ne ba za a shirka da Allah ba, shi za ba wani mutum ko mai matsayin da za a bashi matsayin Allah ba wani. Ko ba shi ba za a bashi matsayin Allah. Ilimin musulmin ma da ba za a bashi matsayin Allah. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma duk abin da ya zo da shi a yadda a amince a karɓa. Ma atakum rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Wa ma atakum rasulu, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya ce ku hannu ko kuma ku bari kuma ku bari. Abin da ya ce ku bari ku bari. Abin da ya ce ku riƙa kuma ku riƙe shi. Saboda haka duk abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓa. To kenan dole a yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka inganta kuma a yi aiki da su. Duk abin da manzon Allah ya ce a yi dole a yi. Dole ne a bi manzon Allah. Sannan kai zai haɗu a kan fatasun haɗin da wanda suka ce za su kuma zuwa wancan wanda kauce, to ba za a haɗu ba ke. Ko kuma wasu ce a su ma musulmai ne, masu imani ne, kuma masu son Allah ne su ma, amma su ce ƙur'ani nan ba cikakke ba ne. Su ce kashi 2 bisa 3 ba a ciki. Su ce su sai na maka sun yi wani ko su sai na Umar, ko kuma su zo su yi tsine ma wanda manzon Allah ya ce a zamaninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ayyun nasi ahabbu ilayka, wa ka fi so cikin mutane? Sai ya ce na maka ya fi so. Aka ce daga shi fa thumma man? Ya ce sai Umar. Aka ce thumma, ya ce da baki Ali a Usman. Thumma ya ce Ali, thumma ya taɓa da mutane fa da rijal. Shi sa aka ce da yana da samu mutane, yana da samu mutane sai ya yi. Don kada zama na ƙarshen wanda ya fi so. Tun da na ce wa kan so bai ce kai ba, ya ce sai na bakar, ya ce sai wa, ya ce sai kai ba, sai ce sai Umar, ya ce sai wa, ya ce kai sai kai ba, sai ce sai Usman, ya ce sai wa kuma, ya ce sai kai ba, sai ce sai Ali. A'a. Yana da zama mutane, ni bai kira ni ba sai shi. Ya ce saboda haka sun shi. Imam Bukhari ya kawo hadisi. Sannan kuma an taɓa ilayk? Faqala Aisha radiyallahu anha. Sai ce abuha. Wa ka fi so cikin mutane? Sai ce Aisha. To daga cikin maza ke magana, sai ce to wannan Aisha da manzo Allah ya ce ita ya fi so. To a wani aƙidar kuma duka da sunan Islam, sai kai kuma sai ka fice ta fiye da kowa, sannan ka zama mai imani cikakke. Sai ka zama ita ce kuma ba ka so wanda so ka kuma sai ka ji ba ka santa. Kaga ba matsala. Ko kuma sai na maka da ya ce shi ya fi so, to shi kuma sai ka ce kai shi ma ba ka san shi, kai sai ka la'ance shi sannan ka zama mai imani. Sai ka ce a yanzu ma yana wuta sannan ka zama mai imani. To kaga wannan fahimta ba ta cikin kurakurai, tana cikin kurakurai da aka ce za ta fi haka za a iya faɗa wa wani girma a bar asalin abin da ya gare shi. Da duk waɗannan abubuwan kaga suna buƙatar sai in za a iya haɗuwa ne akan fahimta irin ta annabi da sahabbansa, fahimtar da babu zahiri kowa daga cikin sahabban nan da manzon Allah bai zaɓi wani cikin su, ko kuma manzon Allah ya zaɓi su, ko kuma Allah da kansa ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yarda da su. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
As-sabiquna al-awwaluna. Radiyallahu anhu.
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
خالدين فيها أبدا.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
Allah kuma ya sani cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Daga cikin zaɓaɓɓu ko kuma bayan Allah nagartattu wanda suka sami da Allah, daga cikinsu akwai waɗanda suka amsa kira daga cikin mutanen Madina da mutanen Makka. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda su, su ma suka yarda da shi. Kaga Allah ya ce ya yarda da su, su ma suka yarda da shi, kuma an masa tattalin gidan aljanna. To kai kuma a zamanin nan da lokaci za ka fi musu. Su sun yi zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ci abinci da shi, sun yi sallah da shi, sun yi hidimomi kala kala, har a wata yi a yi tsakani, sun ba shi aure, ya ba su aure, duk wannan. Sai ka zo ka ce kai kuma a yanzu su ne za ka yi musu, ba za ku matsala. Fahimta shi ne wahala, dole dole fahimta ta zai wahala saboda kuskure a kuma kurakurai da yawa ciki. To duk wannan na daga cikin ababen da sai in za a iya fahimtar yadda za a daidaitu cewa waɗannan sahabbai a daina zagin su gabaki ɗayan, sannan kuma a so su gabaki ɗayan su. Yadda Allah ya ce ya yarda da su, to kai ma ka yarda da su. Sannan yadda manzo Allah ya yarda da su, kai ma ka yarda da su. To sannan sai kai ya haɗu. To kaga ai ranar ba ta riga ta zo ba tukuna ko wanda za a ci ba daina wannan fahimtar. To yana daga cikin abubuwan da ya kamata. To amma idan ana karantarwa, waɗanda suke kuma wata fahimta da ba daidai ba, suke karantarwa suna iya ganewa su gyara, wato su dawo su daidai, matuƙar ba su san zuciya su yi ba. To duk waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da ake dubawa wajen wannan matsala. Sannan mun ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu saɓani, amma saɓanin su duka ba su zuciya a ciki. Dukkan saɓanin su, wato kowanne suna ƙoƙarin abin da ya fahimta ne kawai kawo, ba wai don sai an bi ra'ayinsa ba ko kuma ya gangan ya ce bai ba. Mun ba da misali ba su mun mai tasu ba. Sannan kuma a tare lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya rasu an yi saɓanin kawo misali. Da ya rasu an yi saɓanin ya mutu ko bai mutu ba, Bayan ma haka da aka kuma masa wanka, an yi saɓani an san da za a wanka ko da tufafinsa za a mishi wanka. Wasu ce za a cire masa kaya, wasu ce ba za a cire mishi kaya ba. Ya kai saɓani. Sai Allah ya nuna musu bacci gaba ɗaya nan take. Ko ba su bacci nan take kawai. Daga a cikin baccin kowa sai ya ji an ce a yi masa wanka da tufafin shi a jikin shi. Duk wanda ya farka kuma sai shi baka abu ne sai wanda ma ya ga wancan ma da shi ma ya ga. Ya ka ce a cikin aka ce kar su cire mishi kayan shi. Su mishi wanka kayan shi da jikin shi. To kaga an yi saɓani, amma kaga da ke ba su rai. Da suka ji wannan sai kuma sai aka tafi. Amma ba za ka ba da sai a samu matsala har da za a yi. Ni na taɓa wato na taɓa ganin mutum da aka ɗauke shi a masallaci aka wurga shi da saboda to aka ɗauke shi aka wurga shi ne. Ya da kuma wanda ya zo sallah aka ce ka sallah ba ya yi sallah. Ba wai shi ne ya sallah ba. Shi kai shi ba ya yi sallah bai bi liman ɗin bai da shi ya bi sallah. Yawa ba ya ga wannan an sami shi. A nan ba za ka same ni a masallaci na ga shakar magana a wani Imam ba na ce a ina ka ce masallaci a can ba sai a faɗi ba saboda aka yi zai kowa da amma dai ana Abuja ne aka ce an sami rikici, dole malam sai ka zo mu je a samu a warware rikici. Sai ba liman ne ya zo ya sallah da takalmi, ma kuma zai suka yi shi zai ce wala ba ne ba. Sallah liman wala ba ne. Su kuma rai suka ci an liman, shi liman yana da ilimin sa suka bi shi aka yi sai masallaci ya rabu biyu. Tun daga lokacin wancan suka ce su ba za su ƙara yin wata sallah ba. Su kuma yanzu suka ce su kuma za su ci wani sai zama wannan su sallah su wannan su sallah. Sai na zo muka je wani masallaci muka kira su liman muka zauna. Members na elders na masallaci sun zo mu cikin da zauna. Liman, na samu labarin abin da ya taso da zaka wanda insha Allah da ya kamata a fahimci juna kuma sannan muna tabbatar da wa mutane su wa za su samu mutane su kuma masu wanda ne da yake da kai saboda fahimci juna da kai kafin mutane da kai don ka kai yanzu kai ya raba. Saboda haka akan batun ka san dai abin da ya taso da kuma akan batun sallah da takalmi da aka ce kai ma za ka yi da jahilai. In ce kai ma jahilai za ka je musu kan kaza yanzu kai baka san manzo Allah ya sallah da takalmi ba. Ya ce a'a, ka tsaya mana, ai ka tsaya da yi bayani ba wai don sa yanzu ai ka yi yanzu ka bari ma ta tafi za ta tafi magana manzo Allah ya taɓa yi ce to ai yanzu mun sai mun tattauna ne za mu fahimci kuma ai yanzu kai yanzu ban nuna maka ba ga abin da nake goyon baya baya ya kai ko da zo da yawan su bayani ne kun sa sai ta to yanzu mu dawo magana da cewa annabi ya yi sallah da takalmi. Ya ce eh, na ce na karanta hadisin sallah da takalmi. Sannan kuma na sake karanta hadisin da manzo Allah da takalmi, sahabbai suka bi shi aka shiga sai suka ga ya ci takalmin nashi kawo kan shi kuma sai suka cire nasu. Bayan da sallah sun ce me ya faru na lokacin da takalmi muka ce na sai ce musu mala'ika Jibrilu ne ya gaya masa cewa ya taka najasa ya sa ya ce akwai najasa. Yana zuwa maka ne kai ma ya misali ka taka najasa kai ma ya zo ya sanar da kai sai shi. Saboda wani abu ba wai tsawon karatu sannan ake dubawa, ana duba fahimtar ba wai fahimtar karatu.
Sai shi na ce, to kaga za ka kawo condition. Irin wannan ta aka masallaci sai ya ce a na ce ka san ya kamata ce ba fara irin wannan tare da mai ciki ne. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga maka duk sallah ke ya taɓa yi da yake da takalmi ko kuma ya taɓa yi da takalmi ne, ko kuma sahabbansa an ce tun da yanzu kai da ɓangaren da aka yi kaci cikin da yanzu ba duk sallar da takalmi na ne ko ba ka kaci ba. Sai shi ya ba ta da ya ce a adalci da ke so ne yi wa wato yi wa kanmu adalci duka musulmi yan uwan juna ne, ba wani goyon bayan wani mutum. Wannan addini Allah ake kawai, ana kare abin da addini ya karanta ne, ba maganar wani ra'ayi wani addini ba. Ya ce to kuma haɗin kan al'ummar nan da wannan suna da takalmin da aka tafi wanne ya yi wani muhimmanci kansu ya haɗu wannan mutane da wannan sallah da takalmin da ke wanne ne musulunci ya fi karfafawa? Yanzu wanda bai suna takalmin ba an karɓi sallah ba, wa ya ce dole sai an yi takalmi? Sai shi da ne zuwa kan da alamun da ke so da kai ka ji tsoron Allah kawai. Wannan sha'ani farko ya samu sabon ilimi sai kawo mutane bayani sun gamsu da shi kafin ka fara kwatanta musu shi a ciki. Na biyu kuma ka gano cewa akwai abin da ba dole sai ka ci mutane kayi ba, za ka iya yi a gefe. Na uku kuma akwai abin da ba a kwatanta shi ya zama dole ba, ba za ka ci dole sai ba. Na huɗu kuma ka san cewa akwai abin da zai iya kawo saɓani cikin jama'a wanda bai shi ya fi muhimmanci a kan kawo shi. Amma dokin da za ka sa ya masallaci sai wani ya kan kada amma yin da inda da jama'a ai kana ba sai da kai ruwa in sai da kai ne da sai to ka sani ba kisa sai ka jira ya san kai. Saboda haka komai ilimin ka sai ka bi hikimar da wasu ce ce kuma sai ka fahimci abin da ya kanka dan kana iya fahimtar kuskure. Ka zo da ilimi amma kai kawai ka fahimci ilimin ba. Za a samu problem. Saboda haka shi ne sun ɗan sassauto. To ƙarshe dai ina tabbatar muku wannan don ƙarshe dai na gani kawai ma kamar shi ma baya gina saboda kawai ya riga. Na tambayi labarin shi aka ce an an kama shi saboda kawai ya biya shi da cikin mutane da sauran. Kaga kuskuren fahimta na iya jefa mutum sai shi ya koma cikin ya zama extremist, ya koma wuce iyaka. Tunda dama ba su ka zama mai sake da addini, amma ba su ka zama mai tsanantawa har ka wuce iyaka, ka wuce karantarwar manzon Allah, ka koma ta wani abu da an fi ka zama tsakatsaki, kana ƙoƙarin kwatanta bin karantarwar manzon Allah shi ne kana tsakiya, ba kai sakaci ba, ba ka kuma wuce iyaka. Wani rigimar da aka tafi da shi ba ka ci da ya ci shi na ai ba zai yi ba. Yahudanci banza da wofi a cewa an daina cin abinci da ba kowa na ci, kowa na ba ci cikin cokali ya dinga faɗa shi bai da ba biya ci wannan ɗan abin ne aka tare ci. To kaga kuskuren fahimta ne, ba haramta cin abinci da asali ma ya halatta. Yana daga cikin zina. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi.
من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allahu akbar.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Kaga Allah ya nuna duk wani abin jin daɗi da zai zo, zamani zai zo da shi, wannan morewa rayuwa, ba hana bayan Allah su yi amfani da shi. Duk wasu abubuwa na morewa rayuwa. Amma ka zo ka ci ka ai kai ba za ka yi sallah kan haka da ce ka sani ba su yi ba su bai. Sun ma ba su san da ita ba za ka ba ruwanka. Duk wanda ka tsananta wa kanka kenan, ka kawo abin da za ka shiga da ka shiga da wayansu. Eh, ba hawa mota ya ba ya tuna mun da wani malami wanda har yanzu yana nan, muna har yanzu yana nan, muka haɗu lokaci wani lokaci ne mai yara. Wallahi ya je ya samu wata aƙida ya kama. Aƙidar ta yi tsanani a tare da shi. Wani ɗan uwansa ya zo ya fakin mota, ya yi na tafiya gaba. Sai ya da mota sai tsaya da mota ya ce shigo ne ina da je ce kuma sai ya ce kuma wannan kai ya ce subhanallah, subhanallah. Ya ce shi ba ya hawa mota, ya ce saba gare shi saboda Allah da sahabbai su. Wani yana da cikin wanda zamani ya yi ce.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Saboda haka
ويخلق ما لا تعلمون.
To ai kaga can daga irin su kai spy spy da su ke kallo wannan eh a ai shi abu ne wani bature ne ya yi su. Can da ke gani, abu da ke gani bature ne waɗannan abubuwa su fane shi ne. Wallahi ya ce shi ba zai hau motar nan ba, da ƙafa zai tafi hau sai kuma dama ya tafi daga wajen nisa yana tafiya saboda su sa bai su hau mota. Ga wannan ake an samu matsala. Da suna da su kuma za su hau motocin zamanin da ake hawa. Tun da za ku suna hawa dawakai kuma suna hawa. Ba wannan zamanin ma da suna da motoci da ake hawa. To saboda haka kuskuren fahimta ne wannan. Ba daidai ba ne. Ba wai tsoron Allah ba ne. Ka ce shi kenan. Kai yanzu ba ruwanka sai su yi na masu wani duk da wani ba ruwanka da su ba za ka ce. Ko kuma ka ce kushin ma ba za ka zauna kai ba. Kaza kaza. Ita ne kawo abubuwa da suke shiga wahala. Kuma ka zo ka shigar da mutane cikin bayansa. To wannan kuskure ne da yana da cikin ababen da suke sa. To amma duka in aka dawo karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a wuri ɗaya shi ne wa sun habillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai ka ga ba za su samu rarraba ba wanda zai zo ce duk abin da ka zo shi a cikin ina manzo Allah ya ce da ya tabbata daga manzo shi bai tabbata daga manzo ba ya ce no. Saboda haka Allah ya ce kada ku rarraba, kada ku zamanto min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a.
من منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Kaga saboda son zuciya ne ya koma kowane yanki, kowane gungu yana farin ciki da nasu na alfahari, saboda haka bai yarda a haɗa kai al'umma. Lokacin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa, gaba mai tsanani tsakanin Khazraj da kabilar Aus. Manyan kabilun Madina suna faɗa da juna sosai da ya same su. Amma da ya karanta da su la tahasadu wa la tabaghadu wa la tanajashu wa la yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadillahi ikhwana. Al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yadhlimuhu wa la يحسب المرء من الشر ما يحمل أخاه المسلم. المسلم على المسلم حرام عليه دمه وماله وعرضه. Wadda ta karanta da su yana abubuwa cewa musulmi dan uwan musulmi ne, kada ku ya kada ku yi gaba. Ku dai ta karanta da su yana abubuwa, sai suka dawo abin ya fara canzawa har ya koma suka koma masu na har ya zama to wani zai iya raba gonarsa ya ba wani rabi.
Wani zai iya raba dukiyarsa ya ba wani rabi haka kawai saboda tsoron Allah, saboda girman Allah. Kamar abu da ya faru tsakanin Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa nasiha, sai kawo an mutumin Makka, sai kawo na Madina, sai ana ya ce kun zama ɗan uwa saboda musulunci, daga yau ku zama ɗan uwan juna. Ya kawo wani, ya kawo wani, sai kawo an Abdurrahman bin Auf mutumin Makka da Sa'ad bin Rabi al-Ansari, sai Allah su yi cikin zama ɗan uwa saboda musulunci. Garin ku daban, amma musulunci ya haɗa. Lokacin da ya gama musu bayani, sai Sa'ad bin Rabi'a ya gayyaci Abdurrahman bin Auf da Nasi. Suna zuwa, ya ce ka samu wani da ya sa da ya ce ka ne ya shi ni ina cikin wanda suka fi arziki a wani. Ina sanar da kai cewa ina da gonaki da babu irinsu. Saboda ga gonaki na guda biyu, ina shaida maka cewa yau zan mallaka maka ɗaya, ni da riƙe ɗaya. Sai da manzo Allah ya ce musulunci ya haɗa mu da wannan uwan juna. Kai ka baro gonar ka a Makka ba ka zo da ita nan ba. Saboda haka zan raba tawa nawa biyu ba ka rabi da ita. Ya ce tun da komai ka bar shi a can saboda musulunci muka hijira muka tafi nan. To zan raba dukiya ta a baka rabi na guda yi. Kai, in ba za ka damu ba ma, zan kirawo mata na ka zaɓi ɗaya ta sake ta ka aura. Don kai ma ya zama kana da mata. Tunda baka zo da mata ba. Saboda manzo Allah ya ce ku zama yan uwa. Wanda da kuwa a kan fanka na sai na yi kashe mutum 100 a kan kuma guda ɗaya na kan. Saboda gaba za a dinga faɗa sai an zo da jinin mutum sama da ɗari saboda abin da ya wuce kada ya saboda ƙiyayya da ci tsakanin. To amma suka kowa da wani. Sai shi Abdurrahman bin Auf sai ya ce masa barakallahu laka fi malika wa barakallahu laka fi ahlik walakin kullu illa su. Ya ce Allah ya maka albarka a dukiyarka, ka riƙe dukiyarka, ba sai ka ba komai ba. Allah ya maka albarka a abin da shafi iyalinka, ba sai ka saki iyali na aura ba. Abin da nake so ka nuna min hanyar kasuwa, zan je ya nema, na san nima Allah zai bayar. Ya ce da aka nuna masa hanyar, Ibn Hajar al-Asqalani da ya yi sharhin wannan hadisi a cikin Bukhari, ya ce da dako ya fara. Wato da ya je kasuwa ba kuɗi da zai fara business, da dako ya fara business. Kasan dako ai? To da dako ya fara. Saboda sauƙin kai irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya fara samun kuɗi, sai ya sun ci ya sayar, ya sai wannan, ya sai dai, ya sai wannan, ya yana sayar da abubuwa, ya sayar da ya samu da dako, sai bai ba da kuɗi, sai ba da sai da. Kafin shekara ta zagayo sai ya samu jari ya fara jujjuyawa. Zuwa wani lokaci kawai sai manzo Allah ya gan shi da ƙunshi a jikinsa, alamar ya yi aure. Manzo Allah ya ce kai aure ne? Ke ƙwarai da gaskiya da Allah. Wato har ya samu kuɗi, har ya aure, har ya samu jarin kansa. Abdurrahman bin Auf shi sai ya zama cikin wanda suka fi cikin sa. Wato ma'ana Allah ya sa masa albarka a cikin dukiyarsa. Abin da nake nufi, kaga musulunci ya zama haɗa su juna, sun zama yan uwan juna, amma me ya jawo musu wannan? Aƙidar su ɗaya ce, fahimtar su iri ɗaya ce. Wani bai ce Qur'ani bai zama cikakke ba a cikin su, wani bai yarda a tsine ba sai na maka ko Umar ba, wani bai yarda cewa a tsine wa matan manzon Allah ba a cikin su, kuma wani bai ce kar a yi da hadisan a cikin su, wani bai ce a bauta wa wani mutum da na Allah a cikin saboda iliminsa ko kuma malintarsa a cikin Allah ko kuma Allah na shiga jikinsa. Da duk wannan kurakuran sai an kawar da su, sannan sai kai ya zama Afirka. Amma saɓani ba za a iya haɗuwa ba, sai dai zama ciwo kamar da manzo Allah ya ce za ku rabu kuma wajen 73, ya ce za ku rabu wani abu za ku tara kashi 73, amma kashi ɗaya ne kawai za su je aljanna. Aka ce su waye? Ya ce wanda suke abin da nake kai ni da sahabbaina, su kaɗai ne za su tsira.
Yayi. To wai dama ina so in na zo ƙarshen bayani sai kuma da saboda abin da turanci kawai. Saboda na rufewa ba da lokacin sai na ga na yi in na gama bayani sai kuma bai sauri, amma na ga za a yi sauri ba. So duka kowa na ji ma mafi yawa ne ana ji mafi yawa. To insha Allah wanda kuma akwai wanda suke yi, a akwai masu ne na wasu jihohi yayi. A last 2 weeks akwai na daga Ingila ya turo mun abin da bayanin ta wazo akan wannan da suna da duka daga Ingila ce yana yin muhimmanci ne. Abin nufi ba wai dan yan nan yaki ana yi don amfani da ya ce duniya ta kuma bayan abu. Yanzu da karatu da kake yanzu dubban mutane da yawa ne suke kallon shi, ba wai nan ba. Yau da ka cikin Facebook za ka shi an da lafiya ma da kake za ka yi nan. So za ka shi sa wani lokaci ne ta ƙoƙarin balance, musamman kaga akwai da suka bugo daga Enugu, akwai da suka bugo daga Delta, akwai da suka bugo daga Rivers. Kaga wannan duka yawancin su ma ba Hausawa ne. To nufi na kaga suna irin shi dalilin da yasa ake haɗawa da turanci. Sannan kuma ko a nan Abuja ma akwai ƙabilu daban-daban. Allah ya samu dace. To abin da yake dai yau ne ranar da muke so insha Allah a kan wannan tafsiri, har sai kuma Allah ya yi nufa ya kaddari rayuwa za ta kai wani lokaci ya ba da dama sai mu gani Allah zai yi. Sannan kuma akwai malamin da da shi, wato ya rako ni, Malam Abubakar Ahmad, wanda shi ma limami ne, yana da a nan Abuja, a wani yankin Abuja, yana limanci a masallaci na Juma'a. Ya kawo mana ziyara da Allah sai muka tauke wanda shi ma zan zo ko da kan minti 2 ne ya ɗan ci wani abu minti 2 kafin wanda zai bayani, wato shi malam kai zai ci gaba da nashi bayanin zai yi a matsayin kammalawa. Malam yana gani.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والخلود. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. أولا muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu lokaci duk waɗannan kwanaki masu albarka a cikin wannan ɗaki da cikin ɗakin, kuma ya ba mu iko muka saurari karatun Ƙur'ani da bayanai gamsassu da aka yi su dalilai. Malam, abin da za mu ce Allah ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya biya da nan yadda muka haɗu a nan. Hakikatan wannan karatu yana daga cikin abin da yake damun al'umma a yau na duniya gaba ɗaya. Daga ko ina idan ka samu al'ummar za ka same su da irin waɗannan matsaloli wanda ne abin da bai kamata ne ke bayanai na ba, amma musulmi ne ya sa nake farko wannan musulunci ne ƙwaya wanda ake so a bautata mashi shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo sallallahu alaihi wasallam manzo ne ɗaya, littafin Alƙur'ani littafin ya sa da wanda mutum zai yi ya tuntuɓi malamai masana ko ina zai mutum bai fara ce zai ci gaba da addinin sa ba. Wani zai yi su malam wanda hakikatan bayanai da yake fitowa duk mai sauraro na basira zai fahimci cewa babu son abu ne wanda yake a Shi abu ne wanda yake ya tabbata daga Allah da Manzon sallallahu, kuma kamar yadda malami ya bayani cewa tabbas akwai son rai da maƙalewa abu cewa sai abin da aka yi ba wannan ba shi da wannan sai dai mu ta fata da addu'a Allah madaukakin sarki ya kare mu waɗanda suka faɗa muna roƙon Allah. Ko wanda ya faɗa cikin wannan jarrabawa, dawo da su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ma rayuwar malam albarka da zuriyarsa gaba ɗaya. Allah ya ƙara ilimin malam albarka. Mu da muka yi shi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana duniya da lahira da abin da malam ya karanta da mu. Wannan shugabanni na wannan masallaci da suka yi ta yunƙuri ta kaiwa da komowa har wannan tafsiri ya kankama, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ba da lokacinsa, da wanda ma ya ji daɗi, da wanda ma ya zo ya sauka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa kowa albarka a cikin rayuwarsa. Allah ya biya kowa da aljanna. Saboda lokaci ya riga ya ja. Dama ba saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya duniya da lahira. Allah ya karɓa mana.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akramakallah, muna godiya da wannan takaitaccen bayani da ya mana, kuma muna saka da alheri, ina sa sannan a taƙaice muna ma akramakallah godiya da wannan gwaggwaɓan darasi da ya ba mu tun daga farkon Ramadan har zuwa yanzu. Gaskiya abin da za mu ce ma malam sai dai mu bi shi da addu'o'i, Allah ya saka alheri, ba Allah ya ƙara basira. Babu shakka mun fa'idantu da karatu, domin wannan tafsir da malam yake mana, gaskiya al'umma da ke cikin wannan guri muna fa'idantuwa ƙwarai da gaske. Kuma malam ya taɓa gaɓoɓi da yawa cikin wannan karatu nashi waɗanda suke tsakura su yi, domin a irin ɗimbin ilimi da muka sani da Allah ya albarkaci malam da shi, idan da a ce da ƙofa duk gabar da muka ji malam ya ɗauko ta, idan zai ba da lokaci a kanta sama da awa 2, za ka ga bayani yana da faɗi. Amma bisa hikima da yake da ita da Allah ta'ala ya mashi, za ku ga idan ya ɗauko gaba zai yi takaitaccen bayani a kan kuma bayani ya zama shafiyar wanda kuma an fa'idantu da shi ƙwarai da gaske. Wannan falala ce daga Allah, muna fatan malam Allah ya ƙara wannan lokacin da ka bayar da zazzafan alaman wanda muna maku godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri. Domin wani lokaci idan aka samu malami na tafsir, in aka ce Allah ya dace da shi da alarama, sai daga alarama na zuga shi. Babu shakka malam mun sani cewa alhamdulillah, Allah ya ƙara albarka, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma muna da shugabanni a wannan masallaci waɗanda ko da yaushe za ka samu suna ba da lokutansu da rayuwarsu da jininsu da dukiyarsu don ganin cewa addini a wannan unguwa ya haɓaka da ma Abuja gaba ɗaya da ma Najeriya. Gaskiya mu canji da muka samu, ko in ce ɗan musayar ilimi da aka yi mana, domin za mu ce gobarar titi ne, duk da cewa shi ma malam akwai irin fa'idodin shi da yake da su wanda ya ga bari ya kai wa ‘yan uwa da ke Lagos. To amma kuma sai muka ga shi canjin da muka samu ya zame mana alkhairi, domin ashe kogi ne Allah ta'ala ya kawo mana na ilimi muka fa'idantu da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Muna ma malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara mashi lafiya da kuma albarka cikin rayuwarsa da ahalinsa da kowane gida. Sannan kafin na miƙa abun magana ga shugabanni na wannan masallaci, ina so in tabbatar mana da cewa a koda yaushe malam shirye yake, in Allah ya yarda, ba wai Ramadan ba, kowane lokaci aka buƙaci malam da ya zo ya bayar da gudunmawa da irin abin da Allah ya farlanta shi da shi na ilimi, insha Allah shirye yake da ya zo ya ba mu.
Domin aikin da ake yi kenan a rayuwa, da shi ake kwanciya kuma da shi ake tashi, wannan aikin nasu. Muna fata Allah ya kara mana lafiya da baki da ya kuma dace da mu. A gurguje saboda lokaci, za mu so mu gabatar da shugaba na wannan kwamiti, Alhaji Abdullahi Muhammad, da yanzu ya yi bayanin godiya ga shi malam da sauran al'umma da suka ba mu lokacin kuma suka ƙarfafa mana gwiwa domin ganin cewa wannan ya samu nasara insha Allah, da kuma wasu bayanai da kila insha Allah lokaci ya bayar sauran shugabanni da muke da su kuma za a zama albarka a cikin wannan tafiya. Alhaji Abdullahi, bismillah insha Allah.
To, ban san me zan ce ba, domin daga malam har a malamin mai ziyara shi malam Murtala, duk takamaiman bayani ya kan abin da zan ƙara nan shi ne muna godiya da wannan a taimako da aka mana wannan lokaci da wannan ilimi da aka kama muka saurara. Kuma muna kira wa mu kuma 'yan masallacin nan yi ƙoƙari mu yi amfani da abin da aka fahimtar da mu a kai, saboda shi ilimi ma ya amfani da shi ba to kusan kamar babu. Sai dai abin da shi malamin tala wanda ke kauce ne waya shi ne zan fito da shi.
No.
A babban bara da muke da shi wa shek a mun san ne hidimomi suna da yawa, amma muna miƙa babban mu akan cewa ko da a ranar ɗaya inda za a samu dacewa da malam zai saka mana ko littafi ko ma tafsiri a ci gaba da yi a masallacin, a za mu gode sosai. A yanzu duk ma godiyar namu ba ya da iyaka. Muna fatan za a duba a kai da za a ba kuma lokacin da taimaka kama mana wannan lokaci.
Alhamdulillah, bayanin cewa kenan tare da kuma gaisuwa da babban ilimi. Insha Allah ta'ala za mu isar da sako wajen malam, za mu je musamman domin mu kai fada da sauran yan uwan mu ne wannan koke da aka kai insha Allah. Sannan za mu so Dakta Alhaji Aminu Adamu cewa domin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Uba ne ya ce ko ya wakilci wani ya ce gaskiya insha Allah, domin yana da kyau mu fahimci da bayanansu ko da aka ce ba da yawa ba insha Allah. To alhamdulillah, da chairman na education kusa da kai da Allah maka. To alhamdulillah. To alhamdulillah, insha Allah Allah ya yarda malam zai duba mana wannan Allah ya so. To alhamdulillah, muna ma mana godiya da alaramma da sauran masu haska mu, masu haska mu duniya wannan ilimi, su ma wannan wani jihadi suke na musamman, Allah ya saka mu alheri, da sauran yan uwa da muke tattare da su da suke hidimta mana, yan agajin mu, sojojin musulunci, Allah ya saka mu alheri, da chief ladan na wannan masallaci Malam Ibrahim, wato yana wani irin aiki wanda yake aikin yan agajin ne, amma yakan gabatar da shi sai ka ɗauka shi ma wani ɗan agajin ne na musamman. Kamata ma a ce nan kuma ba shi kamar da Allah ya ƙara arziki. Insha Allah ta'ala za mu miƙa abun magana da shi malami da ɗan sauran bayani da zai mana, sannan kuma mu roƙi ma Malam Bashir Tahir da ya zo ya riƙe mana wannan guri da addu'a insha Allah. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To insha Allah mun ji jawabi da shugabannin wannan waje na babban masallacin Juma'a na Prince na University. Kuma muna kuma godiya bisa yadda aka Biyu kuma aka ba da haɗin kai wajen zuwa sauraron karatun da ake yi a daidai gwargwado, sannan kuma ake kyautata mana daidai gwargwado. Muna fatan Allah ya sa mizani duk ƙoƙarin da kowanne ya yi, Allah ya sa sakamako ya zama aljanna, sannan kuma ya sa mu samu tsira, ya sa abubuwan da muka yi darussa a tsakani ya sa ya mana amfani, wato insha Allah har ya amfana da wasu ma, ya zama kuma masu isar da saƙonni. Sannan kuma dama kana manta ga kafafen wato abin na intanet da za a iya samu, wanda akwai na nan da ake da aka buɗe na musamman wanda nan center ta buɗe na wannan su za a approach ɗin Malam Bashir, insha Allah za su samu bayani game da wannan. Sannan akwai kuma dama na page ɗinmu na Facebook na Imam Abdallah Kashi, wanda za a iya samun duk karatuka da muke yi da tafsirin wancan shekara ma duka akwai za su samu da sauran wasu karatu har da huɗu kuma a duka su. Muna fatan Allah ya buƙatar da mu duk alheri da ke cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya sa mu cikin masu samun ƴanci a wannan wata. Bukatun kowa Allah ya biya mana bukatun nan. Damuwoyin Allah ya yi mana, ƙasar Allah ya zauna mana da ita lafiya, shugabanni Allah musu jagoranci, sababbin da aka zaɓa Allah ya yi musu taimako cikin tafiya. Wa'anda kuma za su sauka su miƙa su ma Allah ya sa su ƙara karkare lafiya. Sannan kuma duk mai neman ya kawo rikici a ƙasa, Allah ya taimaka ya mana maganin wannan wato buri nasa ko ra'ayin nasa. Ya sa ya canza mai canzawa ne ko mana maganin makircinsa. Sannan Allah madaukakin sarki ya sa sakamako ya zama to aljanna madaukakiya. Ya zama an bar duniya to mu samu kuma a haɗu aljanna mafi daraja, ita ce aljanna Firdaus. Sannan shugabanninmu kuma na ƙungiya da suka turo mu zo wannan aiki irin su Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda shi ne shugaba na ƙasa gaba ɗaya, ya ce lallai mu zo mu ba da gudunmawa daidai gwargwado. Muna masa fatan alheri da makarrabansa irin su Malam Sheikh Kabir Gombe, Dr. shi ma da sauran makarrabansu da ya duka muna musu addu'a. Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara musu jagoranci cikin al'amuransu. Kuma mu da su gaba ɗaya Allah ya sa mu tsira. Allah ya tabbata. Na ana kai magana sai ina da Malam Bashir, insha Allah ya saboda lokaci.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.